إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أحسن الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ومسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 26 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Ina ganin sauran kwana 3 ko kwana 4 wannan shekara ta ƙare, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari a shiga da shi cikin sabuwar shekara ta musulunci, sauran kwana 4 ko kuma 3, shekara ta 1445, rana ita yau da shida in muna da rai, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2024, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Sahihul Adabil Islamiyya na shehin malami Wahid Abdulsalam Bali, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana a wannan masallaci namu na UA Technical a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba da darussan mu kamar yadda muka saba. Ina ganin wannan shine zama na 38 insha Allah ta'ala. Kuma idan mu manta ba, kun san mun aje kan gaba adabul hajji wal umra. Adabul hajji wal umra, wato ladubban da ya kamata mai aikin haji ko kuma mai aikin umra ya siffantu da su. In kana da niyyar zuwa aikin haji ko kana da niyyar zuwa aikin umra, to ka sani akwai waɗansu ladubba da ya kamata a ce ka siffantu da su gabanin ka tafi. In ka san Allah ya hore maka kuɗin kujera, ƙila ma har ka biya, to akwai shirin da ya kamata a ce ka shiryu da shi gabanin ka shiga aikin haji. Saboda aikin haji aiki ne na musamman wanda ba lalle ba ne in ka te ka dawo. Ina ganin ko mana ɗin nan ma an samu alhazai ko na cikin jihar Sokoto, ina ganin ko guda na ko biyu ba a rasa wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Kusan dai ina ganin Najeriya kusan Alhaji 17 su Allah ya karɓi rayuwarsu a wannan shekara. To kaga ba abin mamaki na ba in ka biya kuɗin aikin haji ya kasance ba za ka dawo ba. To tunda ba za ka dawo ba, tahiya ta wadda alaƙa adda alaƙa da lahira, to akwai abubuwan da ya kamata ka shirya. Shi na malam zai karantar da mu insha Allah ta'ala, ko kuma aikin umra. Abu na farko, al-istidad lil Hajj, shiri ga shi aikin hajjin. Abinda ake son ka fara da shi, bi taubatin sadiqa, da tuba ta gaskiya. Ko ya zan kai tuba mai kyau da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda sun kai imani da Allah, ku tuba zuwa ga Allah tubar da bata da garwaye da komi, ita taubatan nasuha. Babu niyya in kai gobe ka sake aikatawa, kai ka tuba na tsakaninka da ai da Allah mahaliccinka. Duk abin da ya biyo baya jarabawa ce, ita taubatan nasuha. Kaga sai da Allah kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Don ga akwai buƙatar ka yi shiri, ka yi tattali nami na tuba zuwa ga Allah. Mai tuba zuwa ga Allah kaga me yake buƙata yayi? Eh, guzuri ya kamata, abin da mai sun wanda yake shirin ta ya lahira, to guzuri ya kamata ya nema. Ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da Allah ya turo shi da manzanci yayi aiki ya kammala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to lokacin da duka gama su saƙon da anka aiko ka, jama'a sun karɓa saƙon da anka baka, fastaghfir ko bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika, jazakumullahu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sai Allah ya ce mi innahu kana tawwaba. Saboda shi duk wanda a kusa ga mutuwa to kamata ya ta tuba. Allah ba manzo Allah mun ya istighfari kuma ya tuban ma Allah. Sai mallan ce me yasa ya ce ka tuba? Sai ce at-taubatu tariqul fala. Ita tuba hanya ce ta tsira. Duk wanda kaga Allah ya ba dama In lokacin da duk ka ga yana yawan tuba, to wannan bawa na Allah subhanahu wata'ala, Allah yana jin abinsa. Kun gane ko? Shi yasa babu abin da ɗan adam zai yi ma Allah ya abin da Allah ya je yana so ne kamar ya yi, kamar ya tuba. In kai zunubi ka tuba, kana cikin waɗanda Allah ke ji da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce lallahu abin nan afrahu bi tawbati abdihi min ahadikum kana ala rahilatihi. Allah ya fi farin ciki da hehe da ɗayan ku wanda yana bisa wata dabba tashi, bawansa yana bisa dabba tashi, kuma alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, da abincinsa da abin shansa duk suna mi, duk suna kai. Kawai dabba sai ta kuci kuma ta kama daji, ya bi ya bi ta ɓace masa. Yayyake hukunci sai samu wani wuri ya zauna. Yana zaune sai ga taguwar ta iso, ta tobar tsaya ko ina ba sai daidai kai ne. Shi ya azama hulki na ya kai, ya kama lizamin da abin da taguwar ya riƙa, ya girgiza ya tabbatar da ita ta. Dore har yanke hukuncin miza shi mutuwa, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai abbawa na yanzu ni a abin bautar. A khata min shiddati farhi. Yayi kure saboda tsananin farin cikin sa. Don ga duk aikin da za ka yi Allah ya soka, to baka da aikin da kai ka maka tuban ma Allah. Ke yasa ai kaga shawarorin da annabawa ke bayarwa. Annabin Allah annabi Hudu, farkon abin da ya fara karanta da al'umma ce da su, sai ce ma al'ummar sawa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ina ba ku shawara ku nemi gafaran mahaliccin ku, kun yi laihi shi yasa wanga bala'i ya shahe ku. Na biyu thumma tubu ilayhi, sannan ku tubu zuwa gare shi. Yumatti ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku jin daɗi mai kyau. Kun gane? Kuma ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci da ya sanya ma iyaka. Duk lokacin da ka shiga cikin kunci, tuban ma Allah, Allah zai kawo ma mafita. Sai malai ya kawo aya, sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mutanen duniya. Ku tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Kun san wasu dokoki na Allah tabaraka ta'ala ya jero ko game da abin da ya shahewa mata waɗanda ya kamata mace ta yi mu'amala da su, su ga kwalliyarta, da Allah zai ruhewa sai ruhe da wannan aya, sai ce wa tubu ilallahi jami'an, da mazan da matan gaba ɗayan ku. Sai Allah ya ce ku tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ce mi la'allakum tuflihun, tabbas za ku tsira ayyuhal mu'minun. Da Allah ya ce ma mata bai halitta kowa ga kwalliyarta sai mijinta ko babanta ko ƙanin mijinta, kowa kowa kowa. Sai Allah ce to waɗanda sun kayo can baya an kwalle su, su tuba ma Allah. Kun gane ko? Kaga Allah ya magana ya kace labule. In dai kun yi can baya to ku tuba, za a gafarta muku. Don ga daga yau haramun na wata mace ta ci kwalliya a ga ta shafa kwalli ga hili, balle a ga ƴan kunne, balle a ga sarƙa, balle a ga ƙirjinta. Haramun. Shine ƙarƙashin wannan aya in ka ce suratul Nur, sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an. Ko ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani na Allah, ko tuflihun, lallai Allah tabaraka ta'ala ce za ku tsira. Kun gane ko? Lallai tafuzuna bin najati minan nar, za ku ribanta da tsira daga shiga wuta, in ji wa? In ji Annabi sallallahu, in ji Allah tabaraka ta'ala da kansa. Sai mallan cewa Muslim an Ibn Umar radiyallahu anhu, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, fa inni atubu ilayhi, fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra. Ku dibi manzon Allah da kai ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, sai an game da masu imani da fasikai, don kowa yana laifi. Kun gane ko? Kakka rudu da kai mai imanin ne, a'a, kar ka rudu da kai mai laifi ne, tuba. Shi yasa manzon Allah ya game mu gaba ɗaya, da mutanen kirki na da cikin mu, da mutanen banza na da cikin mu, gaba ɗaya dai annabi ya kira mu ya ce tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah. Kun gane ko? Ku tuba zuwa ga wa? Zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ce ba wai ina kiran ku ba ne ku kadai, fa inni atubu ilaihi fil yawmi, ni ɗin nan ina tuba zuwa ga Allah a yini Kamar a ce yau ranar Talata annabi na tuba ga Allah mai atamarratin sau 100. Kun gane ko? Astaghfirullah wa atubu ilaihi, annabi yana faɗi sau 100. Manzon Allah wa wanda an ka saukar dan ma'aya qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan, wanda an da wannan aya fa shi ka tuba sau 100. Amma yanzu in ka bincika cikin mun nan yau babu wanda ya taɓa cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kuma wala ka san na yi laifi yau, ni na san na yi abina, kai ma ka san kai naka. To duk cikin babu wanda ya taɓa cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ga manzon Allah na astaghfirullah wa atubu ilaihi. Sai malam ya ce mana to kai mai aikin hajji min babu aula ka riƙe wannan, don wallahi babu tabbas in kana dawowa, babu tabbas. Mai aikin hajji ya sani in ya tafi musamman wurare guda biyu, lokacin da ya gangaro da Muzdalifa zai tahowa wurin da aka ce ma jihar shedan. Kun gane ko? Wurin jihar shedan, manzo Allah ya kira ta jihar shedan da kai ne. Duk na ga wani ɗan tauri jihar Zamfara ya ce da an haka shi maka lokacin gwamnatin Yarima an ka ce jihar shedan, ya ce a shi bai jihar ɗan uwa ne. Haka ne ya dawo bai jihar shedan ba. Yana nan bidiyo ne yana taran da shi ya zo lahiya, ya zo Makka an ka ce mai jihar shedan, wani toba shi ne ce wani a shiga da wasu ka shedan ce kai to Allah ba sun magana nan wa zan jiwa, an ka ce shedan ce to yanzu ni shedan shi shedan kuma in ji wai. Ko shi gani yake ya ƙoƙari fa. Za ka ci ubanka lahira Allah babu wani abin ga ka ga mala'iku. Fa inni atubu ilaihi fil yawmi, ina tuba zuwa ga Allah a yini mi atamarra sau 100. To hakan ga jama'a mu riƙe astaghfirullah wa atubu ilaihi. Manzon Allah in ya zauna sahabbai suka ce haka nan yake ta faɗi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wani lokacin ko kida yawa manzon Allah baya yi, amma dai alal aqalla ka ce manzon Allah na istighfari da tuba zuwa ga Allah sau 100. Ina tuban ma Allah sau 100. Don kai mai aikin hajji ka tuba kahin ka tafi. Ka san kayan ƴan abubuwa da dama. Kun gane ko? Kayan abubuwa da dama inda ba su da kyau tsakaninka da kai shi Allah mahalicci. To tuban masa mana. Kun gane ko? Mun saba karanta sharuɗan tuba. Sharaɗi na farko ka yi mi? A samu annabi alama fata. Kamar yadda mai ahadare ya ce ko? Sannan ka samu niyyar ba hukuma aikin har abada. Sannan na biyu ka yi mi? Al'ila'u abin an zambi. Zunubin gaba ɗaya ka cire daga gare shi. Na huɗu ka kulla har abada ba za ka sake aikatawa ba. Shikenan ka ruhe ta. Don haka shikenan ka riga ka samu in ka tuba, ka tuba tsakaninka da kai da Allah ba za ka sake yi ba, ka bari kuma ka yi da na sani. Shi ana damu alama fata. To shikenan tuba ta yi. Mala ya ce yana da matuƙar muhimmanci Alhaji mai aikin hajji ya yawaita wannan. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu da waɗannan ayoyin yawan tuban ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, ashe tuban ma Allah wai ba fasikai dai ka tuba ba. Mai gidan mu manzon Allah akwai wanda ya imani ne, akwai wanda ya mutunci ne, akwai wanda ya biyayya ce ga Allah. To shi na ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah. Sai ce fa inni atubu ilaihi, fa inni atubu fil yawmi ilaihi, ni ina tuba zuwa ga Allah a yini mai atamaratin sau ɗari. In manzon Allah ya tuba ma Allah ya ce ai wani fasiki na mi zai wa tuba? A'a, ita tuba da wanda an mai imani, da wanda ma an kafiri yana tuba ya shigo musulunci, da wanda an mai zunubi yana tuba. Iyaka kace kilan yayi zina ko yayi luwaɗi ko yayi kaza ko ya duk abin da ka lisa wa yi wa ka yayi zunubi shikenan. Wal ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Haka shikenan, dawo ka gyara tsakaninka da Allah. Shi dai wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku dawo ma Allah mahalicci ku miƙa waya gare shi. Min qabli an ya'tiyakum al'azab, tun Allah bai zo da azaba ba. Tuban ma Allah tun gabanin azaba ba ta zo ba. Don haka kenan ashe jama'a ba wai sai kana da zunubi haka tuban ma Allah ba. A'a, yi tai akwai lokacin da ma kana cikin sallah ma kana yawa Allah laifi baka san kai laifi ba. Ka kuma ai sallah biyayya ta ga Allah ai ko cikin sallah kai zunubi. To shi yasa kaga ai manzo Allah in ya kare sallah na cewa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Sallah ma ana iya zunubi cikin ta, aikin da'a ma ana iya kuskure ciki ne. To mutuban ma Allah. Abu na bakwai, duk lokacin da bawa ya cika yawan abin nan gode ma Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku, to bawan nan yana kasancewa makusanci ga Allah tabaraka wata'ala. Mun gane ko?
An samu tuba tsakanin karkai da wa mahaliccinka. To na biyu, raddul abin nan almazalim, mayar da abin da ka zalunta. Ko ka tuba, to akwai kes tsakanin bawa da bawa dan uwa ne, bawa da bawa dan uwa ne ko? Yanzu wancan kes na Allah ka tuba. To yanzu bayan ɗan uwanka yana yiwa ka ci amanar su. Kun gane ko? To tun da ka ci amanar su, ka tabbatar da kama mai haƙƙi haƙƙi ne. Duk wanda ka san shi na da haƙƙi ka bashi haƙƙi ne. Bari mu ji. Mallan ce fa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabi Allah, annabi ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Manzo Allah ce zalunci da kuke gani, zalunci dubbai ne a ranar tashin kiyama, ba wai duhu guda ba ba. Shi zalunci dubbai ne a ranar tashin kiyama. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Manzo Allah ce zalunci dubbai ne masu tarin yawa a ranar tashin kiyama. Duk amanar da ka ci a ranar tashin kiyama za a maishe ta wani yanki qid'atun min zulmi mai cin gashin kansa, har ka tara maka ka dubban da za su kai ku ta ranar tashin kiyama. Zalunci. Menene zalunci? Malamai suka ce abin da azzalunci shine abin nan mujawazatul haddi. Kun gane ko? Shine ka tsallake iyaka cikin haƙƙin wani, shine zalunci. Shi kuma zalunci ana yi ne ta ko'ina, cikin komi zalunci yana iya shiga. Ina fatar mun fahimta. Zalunci yana iya zama ta magana. Magana wannan tsakanina da ni da kai, ina iya zaluntar ka, in zalunce ka. Shi yasa manzon Allah sallama yawa sahabbai ka shedi hadisin Ummu Salma, ya ce inna ma ana bashar, ni fa mutum ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni mutum ne. Sai ce innakum taqtasimuna ilayya, kuma kuna iya samun rikici ku kawo ƙara a gurina, kuna son in warware muku ko? Sai ce wala Allah ba adakum alhana bi ba'din, zai iya yiwuwa a zo wurin bayani ɗayan ku ya iya hitowa da bayani gamsashe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana iya yiwuwa bi hujjati ya zo da hujjojin da zai rinjaye wancan mai gaskiya, tunda kai shi bai da gaskiya amma bai da shi, wani da gaskiya amma bai da baki, wani an bai da gaskiya amma Allah ya azarta shi da harshe. To in aka zo wurin tattaunawa, wanda bai da baki in ba Allah ya samu taimako ba, kun gane ko, mi zai yi? Kaga sai a durmuye shi. To Annabi ya ce wallahi ku sani, faman qadaitu lahu, duk wanda ni yi masa hukunci ya ɗauki haƙƙin wani ne bashi, Annabi ya ce fa inna ma a aqa'a lahu qit'atan min nari, kawai wani yanki na wutar jahannama ne yanka masa ya ci. In ka zo kai yi bayanin da kai rinjaye dan uwanka shi adda haƙƙi, wallahi ranar tashin alƙiyama wannan magana da ka ɗiba an ka ce ai wane ya rinjaye, wallahi ranar tashin kiyama wuta zakana, in ji manzon Allah. Bangaren magana kenan. Akwai abin da ya shahi wajen aiki ne, wajen aiki ne, ko kuma wurin wani aiki ne za ka yi kai zalunci. Wajen aiki, aiki ya kasu kashi kashi. Akwai aiki wanda zalunci ne, aiki wanda na ibada. Yanzu sai abin da nake iya yi ma Allah subhanahu wata'ala sai in yi ma wani Allah, na yi zalunci. Shi yasa bawan Allah Luqman al-Hakim ya kira ɗana ya ce ya bunayya la tushrik billahi, ko ya kai ɗana kar ka yi shirka da Allah, kar ka yi aiki ka hasa wani Allah ciki ne. Me ya dalili ɗana? Sai ce inna shirka la zulmun azimun, saboda shirki da Allah zalunci na ba. Kun gane ko? In bauta ma Allah, in bauta wani Allah. Shi yasa manzo Allah ce ana agana shuraka ya an shirki, ni ne wadatu daga abokanin tarayya a haɗa ni da wani. Faman amila amalan asharaka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirkahu, duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani, na bashi da abin da ya yi tarayya shi. Wurin aiki kenan. Yana iya yiwuwa maka misali gona ta a gare ni ko fili irin yanzu nan cikin gari, sai in sai fili in zo in iskan na wani sai in riga shi azawa. Ba haka na ake yi ba. Sai ka ɗibi koda mi suna ne ƙafa ɗaya cikin hili ne. Manzon Allah sallama ya ce wallahi duk wanda ya yanki manikta min al-ardi, wanda ya yanki wani taƙa shibran taƙa daga cikin ƙasa ta wani wanda ba nashi ba, Manzon Allah ce duwiqahu yawmal qiyamati min sab'ina ardi, za a yanke ƙasa tun da ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai a azama shi ya yi tsayin kiyama shi ran tashin kiyama. Duk abin da ka sani zalunci na, in na kuɗi ne shi ma, in na kuɗi na shi ma ka sani Allah tabaraka ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku da zalunci da banna. Bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyi a tsakaninku da banna. Kar ka ci dukiyar mutane akan zalunci. In ka ci dukiyar mutane akan zalunci, ita ma manzon Allah sallama ya ce sai ka biya. Dukiya ta kasu kashi biyu ko kashi uku. Akwai dukiyar da taka ce kai kan neme ta, akwai dukiya kuma ta al'umma irin ta gwamnati. Dukiya ta al'umma taka ta kanka, mutum ya zama duk kilan kasuwanci ne, sai ka zo ka mai rantsuwa da Allah ka cire ba cikin dukiya ta. Ka so abin da ₦5,000 ka ce kai ka rantse da Allah ko gare ka ya ta sama 10,000. Sun haka ya sai shi 10 ko 11. To ka sani abubuwan da kace ya ta sama 10,000, to da bakin dubun nan biyar duk abin da ya yiwo gaba sai ka biya su gaban Allah a ranar tashin kiyama. Sai ka biya shi. Abu na farko kenan. In dukiyar al'umma ce, to ita ma don kenan in ka ci dukiya ta kamar da mai abinci ko kuma rance kai, ka san akwai wanda ka zuwa rance amma ba ni ya biya ba, sai ka zo ka ce da Allah wani sun kai karanta min 10,000 ko 5,000, kai ka san son haka ka zalunce shi baka niyyar biya ne, kana an saka wuce, wannan ma zalunci ne. Don haka ga ranar tashin kiyama in baka mai dan mai abi ne baka yanka ta aikin hajji, ranar tashin kiyama zaka biya ne ba. In ka mutu cikin ɗakin ka ba wala sai ka biya su, balle kana giwe ɗaki. In ƙofa an ka buɗe kana faɗawa cikin mutu sai ka biya su. Shi yasa malam baka labarin kai rajul masali kamar yadda ka mutane. Kun gane ko? Shi yasa wani hadisi annabi ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun. Dan uwan wannan hadisi, ku nisanci zalunci saboda zalunci shi dufai ne. Sai ya ce wa taqu shuha, kuma ku nisanci wa rowa, fa innahu ahlaka man kana qablakum. Rowa ita ta ɗauki waɗanda na gabanin annabi ya ce ala an safa ku dima'ahu, har suka kama kashi junansu, wasu hallu maharimahum, suka abin da suka kama halitta da abubuwan da Allah ya haramta musu. Da Allah ya magana shi nan, sai malamai suka ce rowar da a haɗe da mako tare da kwaɗayin neman arziki ta kowace hanya. Kun gane ko? Rowa da a haɗe da mako kuma da neman a samu a tara ko ta ina Allah ya kawo dukiyar bismillah. Annabi ya ce to hatar ku da irin waɗannan, shi ma nau'i na zalunci. Annabi ya ce duk faina awa a ranar tashin kiyama. Shi yasa daga cikin sharaɗin zalunci, in ka san ka zalunci wani, wallahi kamar dan mai abinsa gabanin a tai lahira, gabanin a tai filin kiyama, don Allah tabaraka ta'ala ba zai ƙyale ba. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati, saboda shi zalunci dufai ne a ranar tashin kiyama. Hakan ga yana da matuƙar muhimmanci kenan muhimmi mu nisanci zalunci jama'a. Zalunci bai da kyau, zalunci bai da kyau. Kare zan kai ta zalunta al'umma, kana ganin ka ƙarhin su ko kana ganin ka su wani matsayi ka zalunce su. Hadisi ya inganta, annabi ya ce inna Allaha la yumli liz-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu. Sai manzo Allah ya karanta aya wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalimatun. Allah ce inna akhadahu alimun shadid. Annabi ya ce Allah ya nemi azzalumi ta lala hatta idza akhazahu, sai lokacin kamu ne yayi, in ya kama shi lam yuflitu, ba zai kuci ba. Sai manzon Allah ya isshadi da aya, ya ce Allah ya ce wa kadhalika akhadhu rabbika, haka kamun mahalicinka yake idza akhadha alqura, in ya kama alqarya. Shin alqarya Allah ya kama ko mutanen alqarya? Eh, mutanen alqarya ko? Idan mutanen alqarya suka zama azzalumai, mutanen alƙarya suka zama azzalumai, su yi zina, su yi caca, su yi luwaɗi, su yi maɗigo, su yi swata, su yi tsafi, su yi shirka, su kashe rayuwa, su yi annamimanci, su yi kaza, su yi kaza. To in Allah ya tashi kama su, inna akhadahu alimun, sai Allah ya turo musu bala'i ta kowace fuska.
Ta kowace fuska. Ba kuna ganin kun tsallake ba, ko ina ana iya yin zalunci. Kamar yadda na faɗa, ko ina ana iya yin zalunci. Wani ka mai zalunci saboda ka yi shi ƙarfi, bari ka mamaye shi. In wurin aikin gwamnati na ka nuna mai ku adda yanzu gwamnatin ta kuta ko ka zalunci komai ba a yi, kai ba kai ƙararka. Kun gane ko? Kun san daga cikin wawaye babu wawa irin wanda ka buɗe baki irin lokacin demokuraɗiyya ce kai ni har yanzu gwamnatin muta. To shi an wawa na number one. Ba wata kun haka so kun ka hau ba. To kai ka kana ka ɗebe tsammanin cewa shekara 4 ma zuwa ku an riƙe, kana da tabbas? Baka da. To don me za ka yin zalunci? Mulkin Allah ɗaya bai gushewa fa. Ko ɓarawo ya koma daji da bindiga, ko wani jami'in tsaro in yana da bindiga kana tsaya da mota sai kama mama zurai. Ka san jami'an tsaro in sun haka mutumin kirki bakin hanya sun mai walakanci. Sai ga soja yanzu yana matsawa, wai mi haka, wai waya ga kana yi. Ga barayi can na waya, mista baka ka hana su ba. Eh, waya nawa ka san ai baka hana an kai waya ba. Amma da kaga wani mutumin kirki dattijo yana waya, kilan mata ce ko ɗaya ce ta bugo mai waya, sai ga ɗaya soja wai tuman kwaɗo zai sa dattijo ga hanya. In namiji haki ga daji ne, kuma ga bindiga nan an baka, kuma ga su Bello Turji nan. Har aje ta suka su yi bidiyo a yada musu ce su ba su tuba ba. Amma sai ka iskan magadaji da sojoji da 'yan sanda. Wai don Allah mu an muna so a mana bayani, wai wace doka ta tace ba a buga waya ana cikin mota, ba kai a direba ba, shi direba mu yadda doka ta hana mai. Amma dai fasinja a ce mai buga waya a haɗa mana doka. Saboda jami'an tsaro na walakanta bayan Allah da waɗanda ba su haka nan buga hanya. Suna zalunta su. Wallahi sai ka iskan mu wata mota an tare ta tahi awa 2 tsaye, wai wani aka kama ya buga waya. Wai buga waya yayi, baka san nan ba a buga waya ba. Wannan duk nau'i na zaluncin da muka sa rayuwar mu a cikin ta, kuma wallahi in ba mu gyara ba akwai matsala. Kun gane ko? Zalunci babba shine irin wanda muka yi yanzu. Wani iri? Shine zaluncin duk wanda Allah ya ba dama, inda nake magana ƙasata ta Najeriya, duk wanda Allah ya ba dama Najeriya bai ganin tausan dan uwa ne. Eh? In kun lura, har mu masu wa'azi ba ban cirka mu ba. Hatta da mallamai in dai ana ba su kuɗi to duk abin da ya shafi gwamnati na gaskiya ba su kuɗi. In an ka zo ran da about aka fara wa Qur'ani, a shiga can, a shiga can, a shiga can, a shiga can don a wanke mai girma gwamnati ko shugaban ƙasa. Me yasa? Saboda ana aika ma algawa ta malam wani abu. Matsaloli ga sunan sun da bai al'umma. A yanzu Najeriya dai ba sai kai bayani ba, duk da makaho ya lalaba ya san Najeriya dai in ba a yanke mai hukunci ba zai kai lahira yake wuta zaina. To amma kuma ga matsala tun malaman da ya kamfe a dawo a zaɓi gwamnatocin gana ba kun ji wanda ka magana don Allah. Akwai. To don mi? Kakka ce muna wai a'a ba a wa shugaba nasiha ba, ba irin na Najeriya Allah ka ba. Na Najeriya littafin da ya rantsuwa zai karewa ya yarda da ai mai nasiha ga hili. Daga cikin rukunan demokuraɗiyya shine in kun haka abin da ba daidai ba ku yi bayani, ba haka nan ba ne. To gwamnatin demokuraɗiyya aka ce ba a nasiha, kuma a karanta mata hadisan da an kai ma Abubakar da Umar da Usman da Ali aiki da su. Gwamnatin da shugabanninta, ku dibi da mu an ka shirya shugabancin Najeriya. Shugabannin Najeriya sun yadda, sun yadda, sun yadda bokon da suka karanta da ƴaƴanmu ba halal na ba haram na. Ku tambayi miyar dalili. Duk shugaban da an Najeriya babu wanda addada makarantar gwamnatin Najeriya. Inda abun ƙwarai na mista baka sa ɗanka ba. A dawo mataki na tun da mataki na ƙasa har na jiha da gwamna har daraktan kirki babu wanda adda primary school, ko akwai? Na rantsi da Allah kenan gwamna kayan imani da primary school ba ta ƙwarai ba ce. Ɗaya, duk shugaban da an Najeriya da bakin shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisu da ministoci da manyan daraktoci ba wanda addada da a sakandirin gwamnati. In makarantar ƙwarai ta mista ba kusa 'ya'yanku ba. Nawa kenan? Biyu. Duk shugabannin Najeriya mahujin kansu ba wanda ɗane haka karatu irin ɗan Fodiyo. Don mi? Ka ƴan asu shiga strike. Shekaru ne su lalace. Kenan ka yadda da university ɗin Najeriya ba ta kware ta ba shi za ka sa ɗanka ba. Layin ilimi kenan.
Mu dawo layan lahiya. Duk wanda an Najeriya cikin shugabannin Najeriya babu wanda ɗanai wane na ƙwarai wanda ya kasu mata ta da ƙayan gidansu wanda ka rashin lahiya a kai shi asibitin gwamnati. Tsakanin ku da Allah gaskiya na? In kuna musu don Allah, don girman Allah, yanzu ku shiga specialist. Ina muku rantsuwa da Allah, akwai sharar da a cikin specialist ta yi wata 3 ba a share ta ba, kuma bakin wurin haihuwa ba ta yi wata 3, billahi allazi la ilaha gairu, ta yi wata 3. Ka zo bakin wurin ka iskan magajini da kusoshi da allurai da komai an zube ga hanya, sama ga wata 3 ba a kwashi ba. Inda kun yi imani ba zalunci kuka ji ba, yanzu matarka ta tashi haihuwa, ina za ta haihuwa? Ingila ko Dubai. Yarka za ta haihu Ingila ko Dubai. Wai ku kuna tunanin wai shi Allah ya ƙyale ta dore? Wala shugabannin mu, bari in faɗa muku, tunda Allah ya ce wa kadhalika akhadha abin nan ko akhadhul qura, eh, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun. In ya kama alƙarya, wallahi duk lokacin da Allah ya tashi kama shugabannin Najeriya ba ta kyau. Ku bar ganin wa'an gaki da naku suna wahalar da mu talakawa. Kun raba, ku duba duk shugaban da an Najeriya na ƙwarai yana da wahalar ƙwarai buƙata ta kama shi ta zuwa Abuja ya hau mota da Sokoto ce Abuja yayi. Suna nan ina suke ina hanyar su da ƴaƴansu da matansu da ƙannan matansu, ina hanyar su? Airport, sama. Wannan duk zalunci na ko adalci ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu. Don hakan da sauran abubuwa, matsalar security, sai mu dawo security. Babu zaluncin da ya irin matsalar security da ake mana a Najeriya. Yanzu ku diba duk damuwar da ake cikin security, sai ka iskan ma duk wani wanda adda babban mukami da yan zai hita da jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense, sojoji, immigration, custom, wai da custom ba fa cikin tawagogin su fa. Duk wani jami'in tsaro a haɗa mai mutum guda he da mutum 100. Amma a zo ƙauyuka, yanzu na ga wani yaro ya rubutu sama ga ƙauye 30 tsakanin yankin Samin da Isa an kana mu shuka shekaran jiya, ruwan shekaran jiya. Kuma in taho ni yanzu in hau mimbari na ko in hau mimbarin abin ga gidan rediyo in ce wai jihar Sokoto Najeriya an samu tsaro, tsakanin ku da Allah na yi adalci? Kuma ga mu da 'yan majalisun tarayya, akwai sanata mai wakilta su ko babu? Akwai 'yan majalisu masu wakilta su ko babu? Akwai sanata a waɗannan wuraren ko babu? Kuma baka taɓa ko koke sun bayi Abuja akan matsalolin mu, saboda suna da 'yan sanda, suna da sojoji, sun kwashi 'ya'yansu. Yanzu akwai yanzu wani sanata in ka tambaye shi yaushe rabe ne da garin su, wallahi bai faɗa ba. Kuma can an ka jiwa mai ƙuri'a. Ga can ana kashe mutane, amma ƙoƙarin a hitar da bil aka yi a sai mu shugaban ƙasa jirgin sama aka yi. Annabi ya ce za a samu waɗansu mutane a ranar tashi a ƙarshen duniya, ya tahawwaluna fi malillahi, suna war sun kaga dama da dukiyar Allah, dukiyar al'umma. Annabi ya ce ba su da komi, falahumun naru yawmal qiyamati, kawai wuta za a buɗe a cikin shi. Don hakan ga in kace kai ka karɓi shugabanci, to wallahi kakka yadda da fadawa. Har dai zamanin mu, wallahi ƴan mutum na shugaba, musamman a ce shi a shugaba ko gwamna, musamman irin gwamna, wallahi duk in yana yarda da masu shiga gidan rediyo suna yabo ne, wallahi babu abin da sun kai kamar illa shigo ta jahannama. Sun hi son ya shiga wuta su ko samu kuɗi. Duk inda Allah zai halaka shi, shi dai shi halaka su su samu. Don hakan ga wallahi mai girma gwamna, ni nasiha da nake muku, wallahi tsaya kai bincike. Duk wa'annan da kai muka gidajen rediyo ƙarya na munafukan Allah ne. Wallahi da baka gane munafukai na sai buƙata ta kama kilan lokacin da ka buƙaci al'umma kaga an yi mata waye, wallahi suka bide suka rasa. In baka san haka nan ba, tambayi gwamnoni guda uku na nan da ransu. Tambayi tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa, tambayi sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, tambayi sanata Aminu Waziri, ba su wadda ba yanzu su da mulki kusa kusa ba. To tambayi suka ji yaya mutanen da sun kai rayuwa da su suke tare da su. Don wala kar ka yadda ka rubu da masu cewa an yi kaza an yi kaza. Ko malami wala ka ji ya cika yabon ka, wala ƙarya ta yake ma. Ƙarya ta yake. Wala al'umma na kuka. Suna kuka suna cewa ba a musu daidai ba. Kuma wallahi bari mu haɗa muku jama'a.
Ba wai kowane aiki gwamnati za ta yi a cewa ya daidai da matsalar al'umma ba. Shi ma tsayawa a yi aikin da bai da amfani ga al'umma zalunci ne. Zalunci ne ka yi ma al'umma aikin da bai da amfani da ita. Zalunci ne. Kuma yana cikin abin da za ka kawo gaban Allah ranar da kowa zai koma waje da kai sai shi. Annabi ya kallaci sahabbai ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu. Babu ɗaya da cikin ku face sai ya zo gaban Allah a ranar tashin kiyama sun yi magana, laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu tafinta, daga kai sai shi da ku magana. Na baka riƙon Najeriya, na baka riƙon jihar Sokoto tsawon shekara 4 ko shekara 8, mi kai? Kari kanka, shekara 8 kai yo a duniya ko 4, kuma nan akwai kana da aljanna ko wuta, kuma khalidina fiha abada. Ka zabi guda, sai kai kawuncin gaban Allah duk abin da kai. Sai kai kawuncin. Hakan ga zalunci ne, abin da ba daidai ba al'umma su rungume shi. Dan kai mai zuwa aikin haji, ka san wallahi duk abin da ka san ka zalunci al'umma da shi, Allah ka shirya ka maishe shi. Don wallahi ranar tashin kiyama lam yalid wa lam yulad. Allah bai haihu ba a haihe shi ba, uban kowa bai gudun konewa. Bai haihu ba, baya da ɗa, sannan baya da wa, baya da uba. Don kakkai tunanin cewa a zo lahira ka aza wasa ta akai, ba fim ba ne. Duk wannan wahala da kuke gani muke cikin ta, to mu dawo ma Allah tabaraka ta'ala za mu samu sauƙi. Amma matsalar da an ka sama, zaluncin mu yayi yawa. In ka shiga cikin 'yan kasuwa, ku dibe da 'yan kasuwa ke zalunta mu, saboda Allah ya ba su dama. Allah ya ara ma 'yan kasuwa dama. Amma 'yan kasuwa suna cikin mafi tsananin kahirci a cikin zukatansu na Najeriya. Yanzu nawa aka sai buhun gero an ka aji bana? Sun sai shi masu kuɗi sun ka aikata miliyoyin naira, an ka kai an ka aje shi. Wani an sai shi 25,000, wani 30,000 an ka aje. Yau ana sayar da buhun gero wai naira 90,000 da wani abu. Kuma aji ɗaya yake cikin sto, ba a bashi ruwa ba a bashi komi ba. Shi yasa manzon Allah ya yi gaskiya, yace la ya hata kiru illa khati'un. Ba mai ajiya face mai zunubi. Duk wanda kaga yana sayan kaya yana ajiyewa sai an wahala ya hitar. Annabi ya ce wannan wanda ke sai maka ne bala'i kenan. An sai wake 30,000 zuwa 40,000, yau ana sai shi naira 170,000 da wani abu. Kuma aji ɗaya yake a cikin sto. Aji ɗaya yake, kuma 'yan kasuwa na kai mana wannan. In an kai magana sai su ce wai dala ta yi tsada. A ina a sto ta yi tsada? A ina a sto ta yi tsada? An sai suga ba ta wuce naira 20,000 ba, wai ana sai da suga naira 80,000 da wani abu. Duka 'yan kasuwa na tsohon kasuwa sun kai sun aji. Shi yasa Annabi Muhammad ya addu'a ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuqu bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhi fashqu bihi. Allah duk wanda ka ba dama cikin al'umma ta ya sassauta, ya yi ma al'umma ta sauƙi, Allah ka sassauta mai a rayuwarsa. Allah duk wanda ya tsananta musu, Allah ka tsananta mai. Allah ka san ƴan kasuwa ko suna nan suna wahalshe mu. Da gangan sun sa abinci ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, wata da wanda ake ajiyewa, gero ya yi tsada, masara ta yi tsada, dawa ta yi tsada. Allah ga sto sto na Allah an ɓoye ya Allah. Ya Allah in baka da rabon su sassauta musu, ya Allah ka tura wani abu ka lalata kayan nan ya Allah. Ya mallahu ala kulli shay'in qadirin, ka tura duk wanda adda kaya a ya Allah ka lalata su ya Allah. Duk wanda adda manuhar sai Najeriya ta ida kamawa da wuta yadda muna abinci ya sai da muna, ya Allah ka fara mace shi ka hinshi mace. Ya Allah ka sa jari ne ya kai. Ya Allah ka sa ya dawo dillanci. Da dillanci a koro shi komo dako, da dako ya rasa abin da za shi. Wallahi malam wahalar da muke ciki wallahi artificial ta, wallahi da ganga an kirkira muna ita. Da gangan Allah kana gani ana wahalar da bayanka, wasu ba su da laifi Allah. Akwai waɗanda ba su da laifi. To ya Allah waɗannan da ba su da laifi Allah kaka kama su da laifin waɗanda ne laifi a cikin mu. Ya Allah duk wanda ya aje kaya sai mu tsaya, ya Allah ka tura mai bala'i cikin dukiya ta. Ni wallahi ba ni addu'a manzon Allah yayi, yace fashku bihi tsanantawa, kuma ni tafsiri na ne kaka ce na magoya addu'a. Fasara ta ne kai. Annabi yace duk wanda ya matsar da al'umma Allah ka matsar sai. To mai kuɗi babu matsuwa kamar shekara ya rasa kuɗi. Ko akwai abin da ya kare jari? Ko tambayi wanda ya taɓa kasuwanci. Wannan nau'i na zalunci kasuwa su ne muna haka. Haka ɗan yanzu ga yanan kana ganin gidajen mai ko ina ƙara kuɗi aka yi. Yanzu litan mai wani naira 800, 790, 780, naira 800.
Duk hanyoyin da kuke bi ku wahalar da mu dai nau'i na ne, tunda Allah ya ara muku dama. Wa'yancan Allah ya ba su dama, su ne shugabanni na mulki, bari su gwangwada muna. Ku ko Allah ya ba ku kuɗi ta hanyar kasuwanci, bari ku gwangwada muna. Kun gane ko? Sai kun kamar mu masa. Eh? Kaga mu attanda kenan ko? Wuta ɗaya aka ba mu ta ko ina. Don hakan ga ya Allah, ka san waɗanda muke ke jagorantar mu ta hanyar kasuwanci. Kaga irin gudunmawa da sun ka bai na rikicewa ƙasa, su ma 'yan kasuwa sun ba da gudunmawa na lalacewar Najeriya. Sun ba da gudunmawa 100%. Sai ka ji an ce wani yana da buhu 100,000 a jina abinci. Wallahi malam, ba wai magana wasa ba, 100,000 na abinci. Yana da dubu kaza na gero, dubu kaza na dawa, dubu kaza na masara, dubu kaza na wake, dubu kaza na alkama, dubu kaza na tattasai, dubu kaza na barkonun na mai dan hura. Haka dai su tattara kaya su aje dubbai. Al'umma Annabi Muhammadu ta koma. Na ga wata mata kuka ta kai, an ce mata babu barkonon ₦100. Kuka ta aza wayo ita Allah, wayo ita za ta mutuwa. Tana dan wayo Tinubu, ba Tinubu dana kashin ki ba Allah, hatta da waɗanda Tinubu da a cikin gari da yawa. Tinubu ka sai da masara, Tinubu ka sai da dawa, Tinubu ya aji gero, Tinubu ya aji alkama. Don hakan ga al'umma da dama sun ba da contributing wurin faɗa mu halakar da muka faɗa. Kuma wannan duk nau'i na zalunci, kuma kowa yana da abin da yake yi. Mun gane ko? Kana gani ana kashe mutane baka magana. In an kai magana ka ce ai kai, kamar yanzu abubuwan da ke gudana. Yanzu ashe mun gano akwai wani abu da mun sake ganowa kuma game da matsalar insecurity ɗin Najeriya. Shi ma mun sake ganowa. Shekaran jiya na faɗi, gwamnan jihar Jigawa yadda ya yi sulhu da 'yan ta'adda shekara guda a wani yanki nashi, ya ce sun yi arzikin da ba a taɓa yi ba. To wasu gwamnati sun ce wallahi ba su sulhu kuma ba su da sojojin yaƙi. Jama'a, kai na kasan baka imawa ne yana ba haka shi. Kuma kace baka faɗa ce sulhu. Tsakanin kuma kace sai kun yi waɗannan. Tsakanin ka da Allah an da gaskiya. Duk gwamnan da ya ce bai da jami'an tsaro zuwa yaƙi ɓarayin garka kashe mu, wallahi to a tabi ɗan al'umma mafita. Wallahi in tatte haka, wallahi gwamnati sai ka zo da jiniya ga wani wuri, wallahi ba ta zaunuwa gare ka. Mu haɗa muku tunda Allah ce inna Allah, manzo Allah ce inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhadahu lam yulithu wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna akhadahu alimun shadidun. Wallahi in lokaci yayi sai kun ga gwamnoni wallahi suna billin bille cikin tituna. Kaga wallahi gwamna ya hau yayi, ana haɗin ga mota nan, ga mota nan, yana haɗin abin mu dawo, saboda wallahi ta rikici. Wallahi Allah bai bari a zauna haka. Jama'a, talaka bai yi noma ba, bai kwana gida ba, bai ci abinci ba, kai ka ci, kai ka sha, ƴaƴanka su sha, su hau abin da suka so, sa abin da suka so, kuma da kuɗin su, kuma ka ce kullum haka za ta zama wa. Wallahi wannan tunanin na ku canza shi. Wallahi kwakwalwar ku ta samu jarrabawa. Ina ta mun fahimta, ta samu jarrabawa wallahi. Kuma malamai masu wa'azi ko to ko gaskiya, matsaloli sun yi muna yawa. Akwai waɗanda in sun kai to sun kai zo ko sun faɗa mu shugaban ƙasa, akwai matsala. Kun gane ko? A zo a faɗa mu shugaban ƙasa, a faɗa mu gwamnoni ga matsalan, ba magana wai a sa muna wahala wahala sai a ce a turo muna masara a raba muna kwano kwano ba. Ba mu son wannan, ba shi a matsalan ba. Kuma wurin wa'azi a yi gaskiya, shi ma wa'azin a tsaya a tankaɗe a rairayi. Ahli sunna ku tsaya ku yi sunna, yan bid'a ku tsaya can ku bid'a ku. Eh mana. Shi ma zalunci ne. Akwai abubuwan da annabi ahli sunna muna yi sai akwai ma za a yi a haɗa kai tsakanin ahli sunna da yan bid'a, a ce kaza a ce kaza. Na riƙe da Allah, tunda magabatan mu ba su yi ba, kwacce ai ƙarya yake. Ga harkar wa'azi, ban ce yan gwamnati ta haɗa ku ga lalurar duniya ba, wannan wata matsala ta gwamnati kun ka zo, ko ɗin gwamnati kun ka zo, ko shugaban ƙasa, ai lalurar gwamnati kun ka zo. Ku yi ta nan hukari, amma an ka dawo kowa lakum dinukum, kowa ya tsaya ga nashi. Yana ta mun fahimta. Wannan yana cikin abin da ya jawo mana cece ku ce kwanaki da an ga ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Kabiru Gombe a Makka, ya gabatar da wani yaro. Dan ni zan ce ma yaro don bai girme ba, ina ganin ma na girme mishi. Kuma da ya ce wurin gabatar da shi ya samu kurakurai. Wasu na talaka bai samu kurakurai ba, tsakanin da Allah ya yi kurakurai. Kuma na ga fili yayi. Ya yi kurakurai. Malamin mu na kuma shugaban mu na, amma ya yi laifi. Ya yi laifi. Na farko dai ba zama na yaro ba. Dan bid'a ne, ban ga laihin sun haɗu maka wuri guda ba, saboda ba shi ya kai shi ba. Lalura ce gwamnati ta haɗa su. To ko gwamnati ta haɗa ku, kowa ya san matsayi ne ai ko? Kowa da nashi matsayi.
Amma Kabiru Gombe ya yi girma, ya yi ƙarhin ya gabatar da irin su Maniru Goza, ya wuce wannan. Tun da yanzu duk wanda an mai wari na an ka ce a ta wurin wa'azi bai gabatar da irina. Ni da ɗalibin ɗalibin ɗalibi ne na Ahlus sunna bai iya gabatar da ni. To da wani dalili zai ɗauki ƙasƙantacce ya gabatar? Dan bid'a ƙasƙantacce na, hadisai ingantattu manzo Allah ya ƙasƙantattu na. Ballantana wanda ma aibanta kai ba ma ƙaramin aibantawa ba. Ka girmama shi. Sannan irin ai to yanzu an yi an ƙare, wasu na cewa bai laifi ba, sai gashi kuma jawabi na gyara matsala yayi shugaba Balalo to gyara, sai yaran da taso suna ta ɓaci ne suna cewa ƙarya yake. To ga ya can ku da hunka ce bai laifi ba, ga yaran su suna ɓacin. Sannan ita ni abin da kusan Ahlus sunna shugabanni kusan da wani abu, kowa yana da tsara. Ku zanka bincike in an ka tafi wurin taro, in kun ka bincika kun haka yan bid'a aka sun sa yara, kuma kuna da yara ku sa su. Dattijo dattijo a tsara ta yi. Amma ba ka ɗauki ɗan shekara 60 70, ka ɗauki ɗan shekara 35 40 ka ce majalisun su guda, kuma ba ma da su guda ba. Kuma duk abin da shi zai bai yi ba. Don ga ana son gaskiya, Ahlus suna tsaya a yi gaskiya tsakani da Allah. Malam Kabiru Gombe, duk waɗanda ka cawo sai kuskure ba wasu su muna hukan kana. A to ni Ahlus sunna nawa ne waya da shi ya ce min Kabiru Gombe ya laifi, kuma ya hau minbari ya ce mana bai laifi ba. Ni ɗin nan ni Abubakar Malami wallahi ba Ahlus sunna guda ba, ba biyu ba, sun kere da sun ce Kabiru Gombe ya yi laifi wallahi gabatar da yaron nan. Kuma abubuwan da bai daidai ba, sai ɗan ga nan zaman minbari ai abin da ya daidai na nace la ilaha da mu masu wa'azi muna zuwa wajen haini. Kai ni ba mu bara muna karo ga wa'azi. Kabiru Gombe na san shi ya sani, kuma na san Ahlus sunna, kuma na san wannan abu bai sa hita da sunna, amma ba laifi ba ne in yayi kuskure mu ɗaya kuskure. Wani yana iya cewa to missa muku haɗi ga hili, saboda ɓanna ga hili an kai ta. Inda ba wadda adda buƙata a gyara ta ba, babu ma magana. Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya gafarta masa, an kama irin wannan matsala, ya ce matsala in an kai ta ɓoye ɓoye ake gyara ta, in an kai ta ga hili ga hili ake gyara ta. Allah ya muna kariya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dufai ne a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi na Imam Al-Bukhari da Muslim ya ruwaito. Imam Muslim ya ruwaito fi sahih an Abi Dharr an Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yurihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Ga wani hadisi daga Abi Dharr Al-Ghifari, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah, shi kuma daga Allah. Hadisi kudusi kenan. Hadisi daga Abi Dharr, Abi Dharr daga annabin Allah, annabin Allah daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala na zaki da sako da kai ne. Allah ya ce annahu qala, manzon Allah ya ce Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, yawa ya ku bayina. Mai wani dan bid'a wani dan dariqa ya ce wai ba mu isa mu ce maka mu bayan Allah ba. Ka san takwallaina, ko san akwai bambanci tsakanin takwali da jahili. Takwallaina saboda rashin ganewa Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu. Allah yana kiran bayi ya zo ya ce ba a cin mutane bayan Allah, wai ba su ce maka su bayi ba, wai annabi ya bawa Allah. Inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ce ya ku bayi na ku saurara ga sanarwa Allah ka yi da kai ne. Inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta maka kaina in yi zalunci. Inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Allah bai zalunta kowa. Sam kowa Allah bai zalunta. Sannan waje altuhu bainakum muharraman, kuma tsakaninku na sanya zalunci abin haramtawa. Tsakanina da ni da kai haramun na in zalunce ka, tsakaninka da kai da ni haramun na ka zalunce ni. In ji manzon Allah, in ji Allah tabaraka ta'ala da kansa. Sai Allah ya ce fala tazalamu, fala tazalamu, kar ku yi zalunci, kar ku yi zalunci. Shi yasa manzon Allah wani hadisi na Imam Ahmad na Abu Dharr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mamaki ya ce kaifa yuqaddasu Allahu qauman, ta ya Allah ke tsarkake al'ummar da ta zama azzaluma wadda saboda zaluncinta la yu'khadhu lida'ifihim an qawiyihim, ba a karɓo ma mai rauni haƙƙinsa daga mai ƙarfi. Duk al'ummar da an ka ce wani babban mutum na in yayi zalunci ba mai cewa ko ƙala, annabi ce al'ummar nan ta faɗa mahalakar da Allah bai samu ta. In dai in babba ya zalunci ba mai cewa ko ƙala tsayin.
Kamar ruwan gada an kai ɗazu an yi ɗauki. Sanda Allah ya sako su akwai wanda ya sai magana, to ya ɗauke a fili. To yanzu in mutum na da matsayi ko yana da mulki ko yana da kuɗi, in yayi laifi ko yayi ta'addanci ya zalunci wani, ba mai cewa ko ƙala. Annabi ya ce duk al'umma da ta faɗa mu wannan yanayin shikenan. Allah kai muna kariya. Annabi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, in ji Allah, na haramta zalunci akan kaina. Waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa, haram zalunci. Wa malil zalimina min ansar. Allah ce azzalumai ba su da mataimaka. Malil zalimina min hamimin wala shafi. Mai zalunci bai da masoyi lahira, bai da mai ceto ne gaban Allah a ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ce waje altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Sai Allah ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallu, dukkanin ku batattu ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa man hadaitu, sai wanda ni ga dama ni shayar. Ba mai iya shiryar da kai ne, Allah ke iya shiryar da shi. Dukkanin ku nan ba wanda aka kan layin daidai, sai wanda ni ga dama na aza shi akan layin. Fastahduni, Allah ce ku nemi shiryarwa ta. Ko? Ku nemi shiryarwa ta, ku nemi shiriya ta da wurina. Ku nemi shiriya ta da wurina. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ke shiryarwa? Ba wanda ya shiryar da mutane in banda Allah. Ina ta mun fahimta. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Allah ce kai baka shiryar da wanda hake so, ka sa ya karɓa kenan. Kun gane ko? Don wani Allah ce wa innaka la tahdi ila siratin, sai malamai suka ce kenan hidaya guda biyu ce. Akwai hidaya tawfiqiyya, akwai hidaya dalaliyya. Ka sa a daci, Allah ke wannan. A nuna ma wannan annabin Allah yana yi da waɗanda ya karantar bayansa. Kun gane ko? Amma in haɗa ma ka karɓa dole, wannan aikin Allah ne. Annabi ya ce fa Allah ya ce fastahduni, ku zo ku nemi shiriya ta in shiryar da ku. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku nemi shiriya ta in shi ahadiku, fastahduni ahadiku, ku nemi shiriya ta in shiryar da ku. Ya Allah kaka shiryawa, Allah ka shiryar da mu. Shi yasa manzon Allah kullum shi sai roƙi shiriya. Ba wata sahiya bace annabi sai ya ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Kullum sai manzon Allah ya wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina neman ka shiriya. Wattuqa, Allah ina biyar ka biyar, ina roƙonka ka bani iko in bi dokokinka. Wal afafa, Allah ka bani ikon kamewa, ka bani abin da zai wadata ni ban zo inda kowa roƙon komi ba, ban kai ƙararka ga kowa ba. Ko wal gina, Allah ka wadata ni. Annabi ya ce Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkan kuma yin wata ne. Ba wanda ya isa a ce kosashe ne. Ka wannan aya wala Najeriya ta fasaruwa. Wanga hadisi, saboda mutum na aka cewa fa jama'a ya saci naira biliyan sau dubu. Akwai wanda aka bi da tiriliyan guda Najeriya. Tiriliyan, biliyan sau dubu. Jama'a ya aji kuɗin nan da shi da zuri'a su su bacci su babbe da komi. Ɗauka ɗaya aka ta a sau tumatiri da ta sanga da ya zama mana bala'i. Ya sau wallahi ba su canye su. Amma in ya koma ganin wasu ya swata. In ya koma ganin wasu ya swata. Ba mu kai haka nan ba 'yan Najeriya. Duk inda ka diba haka mutum guda biliyan 100 kaza, akwai wani gwamna da aka biɗa naira biliyan nawa? Biliyan 432. Cikin boca guda aka ce zo shi bayani ya rikice, ya ce bari ya sheƙa kotu ta ɗan dakatar da bincike. To ku alƙalai ku hana bincike tunda kuɗin ku na. Tunda naku na kuna iya biya lahira ku hana bincike shi, ku hana majalisar bincike shi. Akwai gwamnan da ya shiga halwa, kun san halwa? Akwai gwamnan da bai daɗe da shigewa ba, ya faɗa halwa. Yana nan ya kulle kai ne, ba wanda san inda yake sai wanda ya koyi shi. Gwamna na kuma wallahi ko wata huɗu biyar bai da sauka ba, ko? Ya biyar. Ko wata biyar bai ba tare da an gwamnoni an kaza bai ba, ko biyar bai ba, saboda ɓannar da ya buga, yanzu roƙon ya kai don Allah a taimaka mai a mai sai gidansu sai a mai shari'a. Watun da ya san gwamnan da a can dole ya raga mai shi azai a mai sai can, kan ku mai sai. Akwai wani shiri da ya kai. Ku yi mai shari'a yan ta ku ɗarme shi har ga kunne ku laƙa mai kaca ku laƙa mai. Kullukum ja'i'un, dukkanin kuma yin wata ne illa man at'amtuhu, sai wanda ni ciyar. Sai ga wani da ɗan dukiyarsa ɗan kaɗan, kai wallahi ka sani. In ka ga wani na tallar wani abu sai kai mamakin a'a Allah ka ci sai. Eh jama'a, haka yake ko ba haka yake ba? Yanayin da muke ciki, tiyar shinkafa 4,600 ta Bahaushe. Eh, kwanon wake 7,000, kuma yana tallar goro. Kuma ga mata biyu da ɗaya wajen 20, kai ka san wallahi Allah ka ci suwa. Ka san Allah ka ci suwa.
Wani ma wallahi in ka zo kasuwa a shana ka haka ne ya azo ga dan tirera tallata a shana, kai ka san Allah ka ci suwa. Wannan Allah na ke nuna ma cewa arzikin nashi. Kun gane ko? Inna Allah huwar Razzaq, shi ke azzartawa. Ya ishe ka in ka shiga kasuwa duk waɗannan wa'azozin za waɗannan hadisan za sauƙi za ka iya fassara abinka. Fastadu fastadimuni, Allah ya ce ku yi addu'a Allah ya ba ku mi abinci ku ci. Ya Allah ga shinkafa ta yi tsada, Allah hore muna abin sai ko 100,000 ta kai kwano. Eh mana, to wallahi wanda kabari in ka tasai ka ce mai don Allah kana tamanin tiya ta kai 1,000 na ci ma a'a. Ƙarya ne kai. Da wayo na san da ana sai da tiya shinkafa mutum naira 40 ba. To ga tana da zuwa 4,600. To in an kashe ta 100,000 wani lokaci wani abin mamaki ne. In dai Najeriya aka sai ta ba abin mamaki ba ne. Kun gane ko? Ko an ce ma tiyan gero ya kai 3,000 kana yadda. Eh? Yana da gonar gado. 2015 da sai da ma dan uwa na shinkafa buhun gero 3,600. 2015 kayan gwamnatin ga ta hau ta Buhari. 3,600 sai da mai buhun gero. To nawa tiya take yanzu? 2,000 nawa take? Da 400 wasu wurare. Ƙauye take 2,400, nan ban san ko nawa take ba yanzu. To don Allah kana tamanin kuɗin buhun gero ya komo kuɗin tiya? Ba abin mamaki ba ne. Waka azzartawa shi da ya sa abin ya yi tsada, Allah ya ba mu abin sai. Allah ya ba mu abin sai. Fasta da imuni, ku nemi ciyarwa ta, Allah ce ud'imkum, in ciyar da ku. Kowa ya nemi ciyarwa, waƙa ba da abinci? Ya mallahu ala kulli shay'in qadirun, ya Allah ka ciyar da mu. Ya Allah ka azzartar da mu. Ya Allah ka wadatar da mu. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka. Sai Allah ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ar, dukkanin ku marasa tufafi ne. Tsirara kuke yawo, illa man kasautu, sai wanda ni tufatar. Fastaksuni, Allah ce ku nemi tufatarwa ta, aksukum, in tufatar da ku. Dukkanin ku ba mai kayan sawa na hakika ne sai wanda da dama. Ba ka iya gano kayan sawa na hakika ne sai mutum yana bisa mulkin siyasa, siyasa su ta faɗi. In kala 200 an gare shi inda kuɗin haram ya shi kwana biyu ɗan watanni za ka kama ganin shadda ta fara dariya. Hakikanin Allah bai tufatar da shi ba kenan. Sai haka wanda bai hali ne ba, dan uwana mallamin firamare kuma alhamdulillah. Sai haka shi nan kwamishina yawo ne lahiya lau, riga ta je ta haye. Wanga da ya kala he da 100 shekaran jiya yana riƙe da babban mukami ko kwamishina ko wani famanan sakatare ko wani abu. Ga shadda sai dariya ɗaya ta. Kenan tufafin na hakikani ba Allah ya tufatar da shi ba ne. Mazure ya samu sa'a ya yi handama da baki lokacin ya kare an ka saki an ka wanke abin ta mutu. Kun gane ma'ana? Don ga tufafi Allah ka baka tuwahi ba tarin sassan ɗin kaya a tuwahi ba jama'a. Ka mutu da wadata shine Allah ya abin, amma Allah ka kashe mu da wadata. Allah ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan nahar. Ku waɗannan kuna taka dokoki na dare da yini. Dare da yini kuna taka dokoki na inji Allah. Ku yi sako cikin dare, ku yi sako cikin rana, ko wani lokaci aka yi. Amma dai albishirin wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Ni an mai gafarta zunubi gaba ɗaya. Ni an mai mi? Ni an mai gafarta zunubi. Don kenan ashe ya ku ƴan ta'adda gada a cikin daji kuma halar da mutane. Da kun taho kun aji makaman ku kun dawo kun bi Allah da ya yi muku. Wallahi duk wanda addaji yana ta'addanci sai an kai ƙarshe lokacin da baya iya yi. Ko kuma Allah ya tuna mai asiri a kama shi. In binni yake yana zama informa yana ba da labarai ga waɗanda addaji sai Allah tabaraka ta'ala ya tuna mai asiri. Amma da na binni barayin daji turus zan birni da waɗanda a can daji su taho su haɗa kai su tuban ma Allah. Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar. Kuna yin zunubi dare, kuna yin zunubi da yini, da rana ku yi, da safe ku yi, kowane lokaci kuke yi. Amma dai wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ya gafarta zunubi. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ku dawo ku tuba, ƙofar Allah buɗe take. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, a gafir lakum, in gafarta muku. Ni ke gafartawa, gafara a hannuna ba mai gafarta in banda. Kuma Allah ya ce wa ana gafiru dhunuba jami'a. Ba kisan kai kai ba, dawo ka tuba. Suna da yawa. Manzo Allah ya ba mu labarin waɗanda gabace mu akwai wanda ya kashe mutum 100 Allah ya yahi mai. Don haka ga wanda ya kashe 100 an ka yahi mai.
Shi ma wanda ya kashe dubu dubun na Allah na Allah zai iya gafarta mai. To haƙƙin ƴan uwansu in an ka zo lahira Allah zai ba shi biya. Allah zai ba shi biya. Ina da mun fahimta. Sai Allah ya ce wa ana aghfir lakum, ni ke gafarta muku. Don haka akwai buƙatar ku ƴan ta'adda masu ta'addanci, kuna wai kuri, wai gwamnati ta kasa muku komi, ba a yi muku kaza ba, ba a yi muku kaza ba. Wallahi wannan a'a. Bayan Allah na nan suna ta addu'a cikin gidajen su. Yanzu ruwan saman da an kai wa jama'a, wani da hili an kai mai su, bai laihin komi ba, bai ce komi ba. Mi asababi ya tai, wai ya tai gona, a kama shi, a kai shi daji, a ɗaure shi, a ce sai ya ba da kuɗi. Kai ɓarawo har tunanin haka sai ya buɗe baki ya ce Allah ya san mai. Hadisai ba ko guda ba annabi ya ce wanda ya yi kuka irin wannan, Allah zai yi magana ya juyo da kansa ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah ce wa izzati, ina rantsuwa da ƙarfin mulki na na buwaya, ina rantsuwa da ƙarfin mulki na da ɗaukakar da nake da ita sai na kawo ma ɗauki. Amma dai kowane lokaci na ba mu sani ba, yau na ko gobe. Don hakan ga waɗanda an da rabon tuba cikin ɓarayin daji, ya Allah ka ba su iko su tuba. Duk wanda bai da rabon tuba, ya Allah ka sa a mai ruwan bala'i cikin damana gada ake ciki. Allah ka sa sai sun yi jerin nan da suke yi, Allah ka tura irin tsawon wakin nan gaba ɗaya ta nakasa su. Ya Allah ka tura musu bala'i, ya Allah. Allah bala'in ka da a cikin su to Allah ka ba da iko mala'iku su buɗe shi, ya Allah. Ya Allah in ka buɗe bala'in ka buɗe bala'in nan, Allah ya sa ya sauka daji kuma inda barayi. Waɗanda a cikin gari suna ba da rahoto, Allah ka tona musu asiri, Allah ka tozarta su, Allah kuma ka wulaƙanta su ga hili in ba su niyyar tuba ko suwa na kuma. Annabi ya ce, Allah ya ce fastaghfiruni, ku nemi gafara ta ko a gafir lakum, in gafarta muku. Sai annabi ya ce Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum, ga sanarwa, lan tablughu durri fatadurruni, ba ku mallaki cuta gare ni balle ku cutar da ni. Kakka ce wai mutanen gari annan kana ana ta kashi, wai kuna ta kashi, Allah na kuka cuta ma ko alama. Wallahi kun yi kaɗan. Allah baka iya rage mulkin Allah da komi. Kun gane ko? Mulkin Allah baka iya rage ma Allah mulki ne da komi. Fata duruni, balle ku cutar da ni. Balle ku cutar da ni. Walan tamliku naf'i fatanfa'uni. Sannan ba ku mallaki amfani ba. Bari wuce, na ga ana ta nuna lokaci yayi. Ba ku mallaki amfani ba gare ni. Za mu dawo hadisin in mun ka dawo wani sati. Ba ku mallaki amfani ba, ballantana fatanfa'uni, ku amfanar da ni. Baka da cuta balle ka cuta ma Allah, baka da wani amfani da ka aje balle ka amfani Allah. Kun gane ko? Don kana da arziki ka taimaka ma bayan Allah, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tunanin Allah ka taimaka, kanka ka taimaka ma. In tansurullaha yansurukum, ma'ana in kun ka taimaki bayan Allah sai Allah ya taimake ku. Kun gane ko? Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum. Sai Allah ya wata magana, ya ce ya ku bayi, ga sanarwa ku jita daga Allah. Da law anna awwalakum, da a ce mutanen farko tun daga Annabi Adamu, wa akhirakum, da mutumin ƙarshe, mu ce da mu yanzu, a yanzu mu annan ƙarshe ko yanzu mu annan bisa ban ƙasa mu adda rai. To da tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau, wa insakum, tun daga mutanen zamanin Annabi Adamu, wajen naku da aljannun zamanin Annabi Adamu. Kun gane ko? Ai aljannu tun zamanin akwai su tun zamanin Annabi Adamu, wanda an mai gidansu shine shaitan. To da mutanen farko da mutanen ƙarshe, da aljannun farko da aljannun ƙarshe, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Duk mu haɗu mu mulmule mu zan irin zuciyar manzon Allah. Duk duniya ba shi uwa ba. Duk duniya tun da mutanen Annabi Adamu na farko da mutanen da aljannunta, kowa ya zama mutumin kirki irin manzon Allah. Manzon Allah ya faɗa ya kowa tsoron Allah, kun mun yarda. Allah ma ya yarda manzon Allah na tsoron Allah, kun mun yarda. To kowa ya zama irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi ku sani ma za da zalika fi mulki shi a komai ba ku karawa cikin mulki na. Duk ku taru ku zama abu guda masu imani, ba ku ƙara Allah da komi. Sannan ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce mutanen farko, wa akhirakum, da mutanen ƙarshe, wa insakum, da mutanen farko tun daga annabi Adam na ƙarshe, wa insakum, mutanen ku, wajen nakum, da aljannunku, duk gaba ɗayan su kanu su haɗu su mulmule su zamo ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ko su zama zuciya irin zuciyar mutum guda.
Wane na? Wai kowa kahirci duniya. Cikin mutane Fir'auna. Duk ku zan irin Fir'auna, Fir'auna da ka zaunawa bisa kujera ya ce a kama kawo mai jarirai. Sai an tara mai jarirai ya sa ana yanke su. Jama'a, akwai mai tausayi kamar jariri? Eh? Amma ga uwa tai kadiba da naƙuda dai. Ko dabba tana naƙuda haka lace irin bala'in da ta shiga. Mace ta ƙare naƙuda. Fir'auna ya sa an su ɗanta. A yanka shi gabanta. Jini bai ɗauki mata tana kuka. Kuma Fir'auna ya rayu akan haka, ya mutu akan haka. To duk ku haɗu ku zama irin Fir'auna. Wallahi Allah ce ma na ƙasa zalika min mulki shi a komai ba ku rage Allah da shi. Duk ku zanka haire ku tambaɗe ku lalace, komai ba ku dawa Allah na rage mulki. Ku ce ai bari ma mulkin Allah ta waye. Kuna ɗan mulkin Allah ta waye. Amma ku diba ƴan ƙungiyar ƙwarin waɗanda na ce ma Najeriya za su shiga yajin aiki. Dan ka ce a zauna a yi sulhu. Duk da kuma kun san ba da ma gaske suka yi ba ko? Ba ma da gaske suka yi ba, amma dole gwamnati ta bi da sulhunta. To gwamnatin Allah, duk ku shiga yajin aikin kafirci, duk kowa ya bar sallah yau. Kan ku yi isha'i, kan ku yi asubahin, kan ku ko assalamu alaikum ko mu ce balle ku ƙara Allah. Kan ka ce assalamu alaikum. Kan ka dan uwan ka ce mai ina wuni, don ko ina wuni kace mai ya ji daɗi kana lada. Duk aikin alkhairi kan ku yi. Ku zan irin har Allah kun ga ku riƙe Allah da shi. Iyaka ɗan an ka zo lahira a cikin mala'ikin mutuwa, mala'ikin jahannama a buɗe ku shige. Duk Allah na da gidansa. Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Da mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljannu da mutane qamu fi sa'idin wahidin, duk mu haɗe matsala ɗaya mu zauna. Fi sa'idin wahidin, mu haɗu wuri guda, a ce a tara wani taro na musamman. A kira taro mu haɗu wuri ɗaya. Fasa'aluni, kuma kowa ya zo roƙon Allah tabaraka ta'ala, kowa ya ce roƙon Allah zai yi. Kun gane ko? Kuma roƙon Allah ma a yi roƙon Allah irin na abin da mai suna ne. A yi irin na jahili. Kun gane ko? Sai ka ce ka zo wurin likita ɗan lahiya, likita ya ba lahiya. Eh? To yanzu ka zo gaban Allah, wanga ya ce lahiya ya kasu, wanga ya ce mulki ya kasu, wanga ya ce kuɗi ya kasu, wanga ya ce ɗa ya kasu, wanga ya ce abin da ya kasu, abinci babu gida ne, wanga ya ce akwai shinkafa kuɗin tattasai babu, wanga ya ce gawayi ya ƙare, wanga ya ce itace babu, wanga ya ce rufar gida ne an kai ruwa yau ta buɗe, wanga ya ce ɗakin uwa ta ya ɓarke, wanga kowa ya roƙi Allah nashi tsari. Fa ɗaya tu kulla wahidin mas'alatan, kowa in bashi abin da yake so. Kai mai son kuɗi a baka kuɗi, mai son lahiya a baka lahiya, gurgu a miƙe ka kawon su dawo, kowa a dawo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma na ƙasa, Allah ya ce ma na ƙasa zalika min ma indi, komai bai ragewa. In biya ma kowa buƙata ta yi, babu abin da ke ragewa illa kama yanqusul miqyaq idza udkhila al-bahra. Sai kamar misalin ku ce allura. Kowa dai san allura ai ko? Sai a zo da ita ga gulbi. Kun gane ko? To in ka zo cikin gulbi ka ɗauki allura ka soka haka sai ka ciro. In kana gano adadin lita nawa allura ta ɗauke ke cikin gulbi, kana gano abin da ka rage Allah. Yanzu in ka sa allura cikin gulbi ana gano adadin lita nawa ka cire ke na ruwa, ana gano inda gulbi ya samu tawaya. To kuna tauye Allah ya biya muku buƙata ta. Sai Allah ce ya ibadi, ya ku bayi na, waɗannan ayyukan da mun kalli sahu za mu yi tafsirin su wani sati insha Allah ta'ala. Duk waɗannan maganganun da Allah ke yi, inna ma hiya a'malukum. Allah ce ayyukan kana muke lisa muke muku bayani. Uhsi halakum, muna kididdige su gare ku don ku san abu kaza neman shirya ga Allah aka bida ta yi, neman arziki ga Allah aka bida ta yi, neman kaza, duk za mu yi bayani wani sati Allah ya samu na da rai. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, muna kididdige su gare ku inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko thumma uwaffikum iyyaha, sannan kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ce zan bashi aikin da yayi, sakamakon aikin za a biya ku. Don hakan ga faman waje da khairan falyahmadillah, wanda ya ga sakamako mai kyau, ya ga an bashi sakamako na cikakke na alkhairi, to alhamdulillah, yayi mi ya gode ma Allah. An cewa na eh to ya wuce zuwa aljanna. To ba magana kuri za ka yi ba, kawai ku ce alhamdulillah sai ka wuce. Alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Sai a gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya zo lahira ya an ka ce wuce wuta, fala yalumanna illa, kai ya zargi kowa in bancin kansa. Kar ka ce a'a to ai mallam wani ya ce in yi, za ka gano mallam wani ya ce kai.
Wani sati za mu yi bayani, don na ji wani malami ya ce ai lahira wai akwai kayan da za a sa aljanna, ƙarya kake yi. Makari na ce haka, makari limamin Abuja na 'yan ɗariƙa, ƙarya yake, arne bai shiga aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, arne bai shiga aljanna. Amma dai sai wani sati sai mu faɗi. A qala Sa'idun, ko shine Sa'id bin Abdul Aziz ko At-Tanukhi Ad-Dimashqi, ya ce kana Abu abin Idris al-Khawlani, ɗaya daga cikin manyan-manyan tabi'ai. Malamai suka ce Abu Idris al-Khawlani ɗin nan an haife shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An haife shi lokacin Hunayn, yana cikin ya saurari ilimi ta kibarus sahaba da manya-manyan tabi'ai. Malami na daga cikin malamai wanda ya samu ilimi musamman a yankin Sham, ya zauna kuma a Sham bayan mutuwar Abu Darda'i, Allah ya ƙara masa yadda. Ya rasu shekara ta 80 bayan hijira ko ta 86. Kaga duk wanda ke son ya samu sauran labarin, to wani sati insha Allah ta'ala za mu yi bayanin abin da Allah ya sauke mana cikin hadisin, saboda tun ɗazu an ka nuna min lokaci ya kuma ina so sai na karance shi dan babu fa'ida mu abin ga shi. To kana Abu Yusuf abin Khawlani ɗin nan, idza haddatha bi hadha alhadith, ko in ya ba da labarin wannan hadisin ya karanto shi da abin da a ciki, faman wajada khairan, wanda ya samu alkhairi, fa ako falyahmadillah, ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika, ko wanda ya samu kishiyar wannan, fala lumanna illa nafsahu. Ha abin nan, idza haddatha bi hadha alhadith jassa ala rukubatayhi, in yana zaune ko yana tsaye sai ya gurfani wani raƙumi ke yi akan goyensa, jiki ne bai imai saboda tsoron Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu.